Sannan kuma ofishin jakadancin Rasha a Najeriya ya bayyana cewa ba shi da wata alaƙa da masu zanga-zangar da ke ɗaga tutocinta a wasu sassan Najeriya. Ofishin ya bayyana cewa ayyukan masu zanga-zanga ba sa wakiltar wata hukuma daga gwamnatin Rasha yayin zanga-zangar da ake yi a ƙasar. Wasu matasa a arewacin Najeriya sun dinga ɗaga tutar Rasha suna rera waƙoƙin tare da neman ɗauki. Wannan ya haifar da damuwa dangane da zargin hannun Rasha a rikicin siyasa a wasu ƙasashen yammacin Afirka kamar Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Ofishin jakadancin Rasha ya jaddada cewa Rasha tana mutunta tsarin kowace ƙasa kuma ba ta tsoma baki a harkokin na cikin gida. Ofishin ya jaddada cewar amfani da tutar Rasha da masu zanga-zangar suka yi ba komai ba ne face son rai, kuma hakan ba shi da alaƙa da gwamnatin Rasha. Duk da cewa ofishin yana goyon bayan zanga-zangar lumana, amma ya yi Allah wadai da duk wani tashin hankali ko rikici. Ofishin ya kuma tabbatar da girmama dimokuraɗiyyar Najeriya da kuma haƙƙin gudanar da zanga-zanga bisa doka da oda.